Saƙon da nake so in isar shine wannan ɗan takara namu ne, malaminmu ne na Ahlus Sunna, ko muna son shi. Dan koyaya aka yi kake ganin naka naka dai sai naka, daɗin zama sai mene? Sai bari. To amma akwai wani darasi da na ɗauka a ƙarƙashin maganganun malamin jam'iyya, Malam Ibrahim Bakas mai raddi, Malam Ibrahim Bakas mai raddi, mai ɓarota, malamin jam'iyya. Na ɗauki wani darasi a ƙarƙashin maganganunsa. Ka san darasin da na ɗauka? Na ɗauki wani darasi. Darasin da na ɗauka shine malami duk inda yake ka tsaya akan kaifi guda ɗaya. Ko ba ku gane ba, barista? Ka tsaya akan kaifi guda ɗaya. Wallahi inda malamin jam'iyya Malam Ibrahim Bakas ya san ɗan takaran nan namu mai tsayuwa ne akan magana ɗaya, kafansa baya rawa, bai isa ya sa shi a gaba ya gaggaya masa wannan maganganun ba. Kun ji sako na farko? Abu na biyu, nasiha ne ga shi Malam Ibrahim Bakas ɗin. Malam Ibrahim Bakas, malamin jam'iyya, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Duk yadda malami ya kai da lalacewa, duk yadda malami ya kai da lalacewa a gaban 'yan jam'iyya irin wannan, ka sa shi a gaba ka dinga gaya masa, kai ba malami ba wanda Allah maɗaukakin sarki ya zaɓe ka cikin al'umma a matsayin mene mai isar da saƙo ba, wannan kuskure ne. Kayi na farko, kar ka ƙara. Dan duk yanda kake ganin wannan malamin a matsayin yanzu ya zamo ɗan siyasa, har kake cewa wai idan ta kama da taka rawa za ku buga ganga shi ma ya taka, a wannan kuma ƙarya ne. Ai ana so su shiga cikin siyasan. Ba mu ce malamin mu nan fa bai da kurakurai ba, a yana da shi, amma muna so ya shiga cikin siyasan domin a samu gyara. Amma ka sani, ya kamata malamin nasihan da ka masa Allah ya sa ya ɗauka, ya ji tsoron Allah, inda yake da gyararraki ya gyara. Amma maganganun da kake faɗa masa a matsayinsa na malami mai karantarwa, wannan a gaban jam'iyya, ka sani ya shigo jam'iyyar dan a musuluntar da ita ne. Saboda haka shi mu shi yasa muka ce iya shi'arin mu da shi musulunci, iya shi'arin mu da shi musulunci. Saboda haka malamin jam'iyya, abin da kai wa ɗan takara kai fa ba daidai ba, kai kusan ka shiga hurumin malamai, kai kusan ka shiga hurumin malamai, dan kai ba malami ba ne, kai malamin jam'iyya ne. To lokacin da ka shiga hurumin malamai kana cewa ko malam in malam tunda yanzu ya shigo fagen siyasa, eh ya shigo fagen siyasa, amma da ya shigo fagen siyasa sai aka ce ka masa irin wannan ta'annutin? A'a, nan kuma ka sani fa muna da red line. Ka bar ganin muna da saɓani da shi malamin siyasa. Wannan dan takaran malami ne wanda yake karantar da addini. Na rantse da Allah, idan wani ya sake ganganci, saboda har yanzu yana nan a jikin rigar malanta, in wani cikin malaman jam'iyya ya sake ganganci ya sake yi ma wani malami irin wannan abun, da fa mu tusa ka. Yanzu maganar malanta ake yi, za mu tusa ka, kuma wallahi tallahi za mu bare ka kai ma a social media. Shine saboda haka a yi maganar siyasa a inda za a yi siyasa, amma kada ka ƙetara ta cikin siyasan ka shafi malantansa, ka goge shi domin ka kankare shi ko da wasa. Nan kuma muna nan, ko muna da social media mu, kuma za mu hau, kuma mu ma irin saƙon da ka isar da mu isar maka. Yawa, saboda haka malamin jam'iyya, ka tsaya iya aikin jam'iyya, kar ka shiga hurumin malamai, kar ka shiga hurumin malamai. Tunda ya shigo hidiman siyasa, ku yi amfani da shi akan hidimar siyasan ku, abin da ake yi na siyasa ya yi. Yawa, amma kada ka kuskura, malanta tana da jallayi, kada ka kuskura ka ce za ka yi amfani da wannan daman malamin siyasa, ka ce za ka mene, za ka ƙetara ka shiga wani hurumi na malanta. Nan kuma fa a'a, wannan red line ɗin malamai suke da daman su gaya masa. Kai dai ka masa nasiha kan jam'iyya, ka masa nasiha kan gyaran jam'iyyar ku, ka masa nasiha kan takaransa. Yawa, kuma ka masa nasiha kan cewa tunda shi malami ne, to ya shigo hidiman siyasa, kar ya zata hutu ya kawo shi, aiki zai yi wa al'umma. Kuma mu kiran da muke masa shine ya tsaya takara, amma ya sa wa zuciyarsa zai yi shari'ar musulunci a jihar Gombe.
In Allah ya yarda. In dai yana da wannan amai ɗinsa, mu kuma za mu ce a zaɓe shi. Mu za mu ce a zaɓe shi, a ga kamun ludayinsa. In Allah ya taimake shi, halata iya yiwa iya mene? Ya iya cire kitse a wuta. Jarrabawa kuma Allah ya kiyaye. Saboda haka malamin siyasa, sakonka ya isa. Inda ka yi maganganu, bambaɗawa dai ba su yi magana ba har yanzu. Kuma da mu muka yi maganan da sunan nasiha, da yanzu sun zage mu ya fi cikin carbi. Haka ne? Yawa. Sannan bayan haka, amma ka ja layi. Maganganun da ka faɗa a kansa, akwai waɗanda suke da alaƙa da siyasansa, akwai wanda suke so su taɓa hurumin malanta. To nan kuma ka ja layi akai, ka kiyayi gaba. Malam Ibrahim Bakas na jihar Gombe, malamin jam'iyya, ka kiyayi gaba. Harkan malamai tsakaninsu ne, baka da hurumi a nan, amma akan huruminku na siyasa ka shiga. Shi ya kawo kansa, shi ya nemi takaran, ka shiga. Ko kuma bambaɗawa, Allah ya shirye ku. Yawa, saboda haka kun dai ga abin da ya faru. Yawa, kun ga abin da ya faru. Yau inda wani malami ne ya fito irin waɗannan maganganu da aka faɗa wa ɗan takarar nan yana zaune aka faɗe su. Kai, an gama ma magana ma, malamin jam'iyya ya fito ya ce duk ƙarya aka maka. Yawa, ya ce magana ta gaskiya shine ana jin haushinka. Jam'iyya a jam'iyya haushinka ake ji. Eh, ai mai ɓaro ta ne. Ka je ka saurara ka ji abin da ya faru. Kuma ɗan takarar na zaune a wajen. Wallahi malam ya ce haushinka ake ji saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, gaya masa. Aka yi kaza ba. Da kaga yau inda malami ne ya zo ya faɗi wannan abun, ya ce malam ya yi kaza. A ka tuna da huɗuban malam tilka asharatun kamila da ya masa, bai masa dan ya gyara ba ne, bai aka ce hasada yake masa. Hasada aka ce yake masa. To yau me yasa malamin jami'a ba ku bi kuka ce hasada yake masa ba? Me yasa? Bambadawa. Bambadawa fa shi wannan nasihan ba aya ba hadisi. Ba aya ba hadisi. Bambadawa masu kyamara. Bambadawa masu kyamara na Abuja. Yan kwaram, yan ci da addini. Me yasa ba ku fito da suka taba shi ba? Allah ya sawake malam. Allah ya sa mu wanye lafiya. To saboda haka wannan nasiha ne namu mu duka gaba ɗaya. Malaman sunna kuma duk wanda yake so ya tsaya takara ya zama mai magana ɗaya. Zama mai magana ɗaya, wannan zai sa ka fita lafiya. Insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya sa in wannan mulki da yake nema na gwamna a jihar Gombe, idan da ta zame masa alheri kuma zai yi aiki wa addini, zai kawo shari'ar musulunci, Allah ya bashi ya kuma taya shi riko. Idan har zai zame masa jarrabawa kuma zai zubar da kiman malanta, Allah madaukakin sarki ya canja masa da abin da ya fi shi alkhairi. Wannan shine addu'an da za mu maka kawai malam. Addu'an da za mu maka kenan. Amma dai irin gaskiyan da muke faɗan nan ake zagin mu, yara na Abuja bambadawa suke kafa kyamara su zage mu, shine dai irin abin da mene malamin jam'iyya ya gaya maka. Wallahi tallahi copyright ne, copyright ne, copyright ne malam. Allah ya sa mu dace. Saboda haka bambadawa masu kyamara, ku ji tsoron Allah. Kare wani dan siyasa ba aikin ku ba ne. Saƙon annabi shine duk.